Bayan Annabi Ibrahim sai annabin Allah Musa, bayan Annabi Musa sai annabin Allah Isa. Na'am. To bayan Annabi Ibrahim sai annabin Allah Nuhu, bayan Nuhu sai Musa, bayan Musa sai Isa. To haka al'amari yake. To sai radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa mana cewa nabda'u, za mu fara, bil farqi, da rarrabewa, baina maqamihi, tsakanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa maqamil khalil, da matsayin kuma annabi wato Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yace al khalilu maqamuhu, ya ce maqamin annabi wato Annabi Ibrahim shine an tami'a, shine yayi kwaɗayi, bil magfirati, cewa Allah ya gafarta masa, bi qaulihi, da faɗinsa da yake faɗi a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Allah ya ba mu labari cewa wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, cewa da wannan wanda nake kwaɗayin an yaghfira li, ya gafarta mini, khati'ati, kuskure na, yawmiddin, a ranar tashin alƙiyama. Wato shi annabin Allah Ibrahim ya nema ne, yana roƙon Allah subhanahu wata'ala, yana tadarru'i fi khushu'in wa khudu'in, akan cewa Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa wato kuskurensa a ranar tashin alƙiyama. To shi ka gani ma yayi. To sai mu tsaya mu ji ya shi kuma aka kare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake faɗa mana wal habibu, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam da yake habibullah, maqamuhu, matsayinsa, fi zalika, kawai sai muka ji faɗi Allah yake masa, yana ce masa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Yake cewa inna, lallai mu, ya Muhammadu, fatahna laka fathan mubinan, mun yi maka wato fatahi, fatahi wanda yake mabayyani, liyaghfira laka Allah, cewa wato Allah ya gafarta maka, ma taqaddama min zambika, wato abin da ya gabata na zunubin ka, ma ta'akhkhar, da abin da ya jinkirta. Wato shi ma'aikin sallam faɗa masa Allah yake. A wajen malamai na Qur'ani suna cewa duk lokacin da kaji Allah ya ce inna, to a magana ne ake yi na alkhairi, wato abun alkhairi ne zai biyo baya. Kamar yanzu Allah subhanahu wata'ala ya ce inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. To wato yana maka ishara ne akan cewa abin da zai zo baya alkhairi ne. Inna sanulqi alayka qawlan saqila, shi ma duka haka dai. To gashi kuma a nan wajen inna fatahna laka fathan mubina. To wato shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗi cewa a nan wajen ya gafarta masa zunubansa. To wani zunubi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake da shi, bayan kuma an ce mana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam masumi ne? A Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa mana cewa lahu ismatun wal kullu yaqta'u taratan wa dauran yusibu ma ladayhi yaqin. Yake cewa shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lahu ismatun, yana da wani irin kiwo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah ne ya kiyaye sa daga dukkan wani abin da yake ba akan daidai yake ba. Yace wal kullu, amma kowa da ka gani, yaqta'u, in na ce kowa ina nufin kowa. Yace yaqta'u taratan, wani lokaci yakan iya yin kuskure, wa dauran yusibu, wataran kuma yakan yi daidai, ma ladayhi yaqinu, a cikin cewa ya yi daidan ko ya yi kuskuren, shi ma ba yi da yaqini. Amma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin daidai yake. To wato sai yake mana ishara kenan, ashe wato ba zunubin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ne ake magana an yafe, a'a, zunubin wato waɗansu mujrimun ne daga cikin al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam masu laifi, su ne Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta musu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanda ya tabbata, wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yake faɗi cewa fi ummati Muhammadin amana ne, amana guda biyu sun tabbata a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amana na farko shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim, zai yi ma al'umman ka azaba ba matuƙar kana cikin su. Wato lokacin da manzon Allah yake cikin mu amana ne, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya Ubangiji, yanzu idan babu ni za a yi musu azaba kenan, saboda tsananin soyayyar da yake tsakaninsa da al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam, wai yana tausayin mu. Sai Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mai cewa wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun, Allah bai kasance zai yi musu azaba ba matuƙar suna yin istighfari. Shine wannan istighfari kuma da zaka ga Maulana Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu duk suka ɗaura mu kana gaffara yursilis samaa alaikum wa yumdidkum bi amwalin Wa banina, har ya zuwa ƙarshen aya, yake faɗa mana cewa.